So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku gidan nan mai albarka, gida mai alfarma, gida na Gaskiya TV, akan shahararren shirinmu na Mata Mu Falka. Ni ce taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Shirin da muke kawo malumma mata suna ilmantar da mu harkokin yau da kullum. Jama'a, muna muku barka da sallah, barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya ji kan magabata, Allah ya ɗaukaka wannan gida na Gaskiya TV. Kamar yadda kuka sani, yau mun ɗauko maudu mai matuƙar mahimmanci kwarai kwarai da gaske. Mun yi azumi na watan Ramadana kwana 30 cip cip, wasu kuma sun samu 29. An yi azumi, an yi ibadu daban-daban daban-daban. Mata, gare ku na zo. Mun koyi abubuwa da dama, mun yi ayyuka na alkhairi da dama cikin wata mai tsarki. To, mun duba yadda ya kamata mu kasance bayan wannan wata na Ramadan. Kan mu gabatar da malaman da za mu yi magana da ita da sauransu, sai mu ce mu je gurin masu kallonmu mu jiyo ra'ayinsu. Insha Allah za mu je mu jiyo ra'ayin masu kallonmu. Na'am.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A yankuri, ina son ji daga kai a ibada da aka yi cikin watan azumi. Shin akwai wani aikin kirki da wato yanzu haka ka rika, da kana yin wani mugunta ne, amma saboda watan azumi ka bari, yanzu hakan ga wannan aiki ka rike za ka ta yi?
Eh, akwai aiki da yawa wanda nake yin dai, amma alhamdulillah, domin wata azumi ne dai na babbari wadansu. Domin an kara azuma na ina kama, yeah, na enforce in babbari wadansu, shin continue da good good habit wanda nake yi nan no. Shine wannan kama maybe iri kamar, excuse me to say, bin mata da irin wannan haka. Alhamdulillah dai, yanzu domin wata azumi yayi sauki, na yin continue da good habits na da saurakin nan shi dai. Yeah.
Na gode.
Okay, na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
An kare azumi, muna son mu ji daga kai, akwai wani aikin mugunta da ka saba yi da azumi ya zo ya sa ka daina, kuma ka soma kana aikin kirki, yanzu hakan ga za ka ci gaba ne kana wannan aikin kirki?
Eh, maganan kan nan dai gaskiya ne, muguntan dai dole ne muna yin shi. Don da nike zama ga na ce ni ba annabi bane, kuma ni ba mala'ika bane. Shi yasa Allah ya fi muna. Yana mini watan azumi gaskiya mai girma ne, mai girma ne sosai. Gaskiya da muka shiga cikin watan azumi, na gani kaina da ba mu shiga cikin watan azumi ba, kaina na sama na fita hanyar titi. Amma da muka shiga cikin watan azumi, gaskiya anytime na fito cikin daki duka kaina na kasa ne, don ban son gan abin da zai sa ya bata mini azumi. Shi yasa wannan wata gaskiya watan na da girma, kuma muna roƙon Allah ba da ikon mu ba, Allah ya tanye mu irin abin da muka fita cikin wannan watan azumi, kama sa mu koma wannan cikin wannan hali. Don gaskiya watan nan babban wata ne. Don Allah ku yi min gafara, anna ma da kansu san wannan wata ba watan wasa ba. Don na da abokanni anna, su da kansu muka shiga cikin azumi su da kansu suna fadi, bosome wei deɛ ampa, ɛwɔ bosome no ɛyɛ den. Shi yasa mu kuma musulmai mu gode ma Allah, kamar Allah ya sa mu cikin addinin musulunci, mu kuma mu bi shi daidai yadda ya kamata.
Gaskiya ne, watan azumin ga dai komi mu ya je muna daidai, mun gode ma Allah. Ababe mu kuma kasuwanci mu komi ya je daidai, kuma mun gan sakiya, komi ya sake muna. Addini komi, komi ya sake muna. Isa mun gode ma Allah. Allah ya kai mu sabon shekara, ya kuma fi haka nan.
Duk musulmi duka, inda ka sa abin da ya kamata, ya kamata ka aikata abin da ya kamata. Kuma Qur'ani ya haramta mu waɗansu ababai, kuma ya halarta mu waɗansu ababai. Sai dai ka za ka rufe idonka sannan ka aikata wanda bai da kyau.
Amma duk musulmi dai ko duk mutum duk, ba ka ce baka taba aikata laifi ba, amma Allah dai ya yafe ma mu duka gaba daya.
So dangin mutuwa ne shi, dan baya duba rarrashi, so guba ne kama da.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda kuka sani, kuna kallon mu ne akan shahararren tashar nan na Gaskiya TV tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar akan shirinmu na Mata Mu Falka. Nan gida muna tare da wato babban malaminmu, Allah ya ji gan magabata. Mun yi azumi kwana 30 cif cif cif, mun yi ibadu da dama, musamman mata, kowa ya zare damtse na neman lahira, na neman aljanna. To yanzu azumi ya wuce, mun shiga sabon wata da ba wata ne na Ramadan ba, ya ya kamata mu kasance? Na'am.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'a bi da'watihi wastanna bi sunnati ila yawmiddin, amma ba'd.
Na'am.
Fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawa a cikin wanga dandali mai albarka, tasha ta Gaskiya TV, muna roƙon Allah, Allah ya kara ɗaukaka wanga gida, ya sa ma gidan nan albarka.
Amin, amin.
Bayan shi kuma ina yi ma yan'uwa musulmai duk duniya duka barka da sallah.
Barka.
Allah ya kai mu sabon shekara kuma ya jikan magabatanmu.
Amin.
Kuma ya sa mu iya mu yi aiki. Cewa kamar idan watan azumi ya zo, ana ɗaure shaiɗanai, kuma ana kulle kofan wuta, kuma ana bude kofofin aljanna.
Na'am.
Kuma domin musulmi mumini ya samu kwazo, ya dandana alaka mai dadi tsakanin bawa da Ubangiji. A kori shaiɗan, a barka da Ubangijinka. In ya so ka gane wane ne Allahnka, ya so ka iya ka gane zaki, dadi na soyayya na Allah, na kusanta da Allah. In ya so bayan Ramadan, shi ki continue ko ka continue da rayuwa mai kyau tsakanin ke da Allah. Saboda ke bauyan Allah ce. Akwai wasu bayin duniya ne, akwai wasu bayin kuɗi ne, akwai wasu bayin mata ne, akwai wasu bayin jin daɗi, rawe-rawe ne. Amma dai Ramadan ya zo, shi waɗannan kofofin nan ya kulle, saboda mu dandana wata zaki tsakanin bawa da Ubangiji. Ka gane yadda ake bautan Allah. Shi yasa Allah ya ɗaure maka shaidani don bayan Ramadan mu continue. To, alhamdulillahi rabbil alamin. Mai hankali, mai wayo, wai ba dole bane ki kai kan tudu, amma dole ne ki nemi yaya da ki saura kan tudu. Ki understand? Yasa wanda muka yi nan ba shi ne muhimmi ba. Muhimmi ne ya da mu yi mu saura kan abin da mun ka yi. Shi ke gwada. Saboda malumma sun ce kama idan kin ka yi Ramadan ko kai Ramadan, kai sadaka, kai je makaranta, ka ji ilimi, ka ji Alkur'ani, ka karanta Alkur'ani, kai tsayuwan dare, ka gyara rayuwanka, ka bar shan sigari, ka bar zina, ka bar wiwi, ka bar komi da komi cikin Ramadan, ya kamata ka continue.
Allahu.
Amma in ka waye gari, ka samu kanka jiya, bayan Ramadan ka komo jiyanka, bai gwada kaman Allah ya accepting ka cikin Ramadan ba. Inda Allah ya accept bawa cikin watan Ramadan, to after Ramadan ka ga alama kaman an accepting ka. Shine abin da kake yi da bai da kyau na, ka samu waɗannan abu duka ranka bai son ka yi. Ka fita ciki, wannan na gwada kaman Allah subhanahu wa ta'ala ya karbe ka kenan. Amma idan kana giran, saboda akwai muna da kashi-kashi da ke azumi, akwai wasu suna yi ana tahajjudi, ana yi domin ana zuwa tafsir, domin ana zuwa, shi sa mu kuma za mu. Akwai wasu na nan su suna ɗaukar opportunity ne don su gyara zukatansu, su gane Allah fiye da da inda suka gane, su yi aikin alkhairi don su samu yardan Allah. Su sa suna, kana ga kamar suna kokari bayan Ramadanu su kamanta. Amma waɗanda suka bi mu je mu, su da an kan Ramadanu su suna ajiye wani su bi hanyarsu. Kin gane?
Na'am.
Shi yasa kai za ka auna kanka da ya na shiga Ramadan, da yaya na fito cikin Ramadan.
Inda kika shiga Ramadan da sabo kika bari kika yi Ramadan, after Ramadan kika yi kokari kika manage kika saura kamar cikin Ramadan, to Allah ya accept ki. Amma mun ga kamar mutane da yawa, da yawa ma cikin Ramadan ma an zubar Ramadan. Shine me? An fita, an bar Ramadan, an je kamar abinda ana Allah Allah a yarda kara a huta da Kiyashi.
kiyashi.
Cikin Ramadan mun daure kanmu, cikin Ramadan mun gaji, cikin Ramadan ba ci abinci ba, cikin Ramadan ba yi wasa da mata ba. Shi yasa ranar Idi ya kamata mu show ma Allah kamar Ramadan mu yi maka, amma yanzu dai bari mu yi abin da muke so. Shi mutane su fito su gwada ma Allah rashin kunya, su gwada ma Allah kamar su ba su ga Ramadani ba, ba su change ba. Mata da maza an yi ikhtilat, ana wasa, ana shigan juna, ana ji dai abin da bai kamata ba a fita bayan Ramadan. Kamar Ramadani ne ya zo ya bar laifinmu ya yi girma, bai zo ya rage muna laifinmu ba. Shi sa mai hankali wanda ya shiga Ramadani da imani, shi sa Annabi ke ce, "Man sama Ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Wanda ya yi Ramadan don ya yarda da Allah, yana son Allah, yana so ya kusa da Allah, ya yarda kamar ba abin bauta da gaskiya face Allah, ya yarda kamar Allah Ramadan shine Allah Shawwal, shine Allah watanni duka, ya yarda kamar yadda Allah ke ganinsa cikin Ramadan, yana ganinsa bayan Ramadan, ya yi imani da ihtisab, yana kwaɗayin abin da Allah ya aji kamar ya ba masu Ramadan. Gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Laifin da kai before Ramadan, Allah ya yafe maka. Amma kan da kai Ramadan ba da shi sa ce wasu sun ce mu je mu, shi suka je. Sun dai Ramadan dai ne. Lailatul Qadr, ashar al-awakhir, mu duka mun san fadalan shi, kaman Lailatul Qadr khairu min alfi shahr.
Min alfi shahr.
Tanazzalu al-mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya ita hatta matla'il fajr. Ta zo ne Allah ya kama wannan dare ya fi wata 1000, don sahabai sun kishi, wasu sun ibada shekara 100, sun samu shekaru 100 a rayuwa. Suka ce su rayuwansu bai da yawa. She ya za su samu irin wannan lada? Shi aka ce to ku al'umma Annabi, na ba ku rana guda cikin dare guda, kawai ku samu ladan ibadan kwana 80 da 'ya'yan kai. 80 da 'ya'yan kai, Ramadan nawa kai ka samu Lailatul Qadr? 80 da yawa. Shi Allah ya bamu, ba wannan kaɗai ba, saboda wannan nan dare na aka sauko da Alkur'ani, da ya zama shine dusturi mu, shine in ce wai kamar shiryan mu, shine constitution mu. Kur'ani shine braking da musulmi ke taka daka, kamar kana da lori ne, lori akwai accelerator da saboda shine kai tafiya, za ka taka fu, amma danger ya zo cikin driving ka, shi aka baka brake taka, saboda kar ka je ka fada cikin ditch.
ka
To she rayuwar mu mu zo mu yi, amma ga Kur'ani guiding mu, wanda zai guiding mu, mu ya mu bi hanyar za mu samu yardan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daren na aka sauko da Kur'ani cikin Lauhil Mahfuz, aka kawo cikin sama na daya, tuko aka soma sauko da shi kadan kadan ma Annabi shekara 23. Yasa domin darajar wannan daren nan cikin Ramadanin nan, shi muka samu daren nan ya zama ya fi alfi shahar. Kuma cikin wannan daren nan, shi aka ce Allah na kaddara min kulli amr, na daga dukkan lamarin da Allah ke kaddarawa shekara zuwa sabon shekara ma Ibn Adam. Kowane shekara haka nan ne. Yasa kowane shekara kamar ana read budget, kamar da gwamnati ke read budgetin gari, haka Allah ke read budgetin mu.
Allahu Akbar.
Every year an read budget mu. Akwai budgetin da wanda aka read wanga 2022 nan. Tun farkon Shawwal, akwai group first batch da za su mutu Shawwal, tun first shi har karshen shi. Akwai group, ya sunan shi, Zulkaida. Akwai group Zulhajji har sabon Lailatul Qadr. An plan.
Allahu Akbar.
An aji. Yasa an fa kowa wadanga after wadanga, wadanga after wadanga. Akwai group da su za su samu arziki this year. Amma kowane lokacin da Allah ya ajiye mishi kamar ya samu. Akwai waɗanda za su yi ciwo. Akwai masu ciwo da suke kwance za su samu lafiya. Akwai abubuwan da Allah ya yi ma kowa, kowa abin da ka go through last year, ba shi za ka go through this year ba. Akwai changes.
Allah ya sa mu ga alkhairi.
Muna so mu ga alkhairi. Amma ba kowane lokaci abin da kake so shi, wa an laysa lil insani illa ma sa'a.
Ma sa'a.
Ka gani ko?
Abin da ka yi shi, akwai ayan da nake so.
Na'am.
Ayan nan bai zo mini ba.
Na'am.
Shi yasa saboda wanga kaddara wanda Allah subhanahu wataala ya kaddara.
Na'am.
Shi yasa yana bani mamakin mutum na farko, in shekara ya kewayo.
Na'am.
In shekara ya kewayo, ya sunan shi, shekaranka ya rage. In kana da 60, ya saura 70.
Na'am.
In kana da 60 ne, ka ci 49. Guda ya rage cikin, ka kusa shiga cikin kabari. Ko dai ba haka nan ba? Haka nan ne. Na biyu kuma, an kaddara maka, amma ke baka san ina anka sa ka ba.
Na'am.
Cikin rayayyu, cikin matattu, kai baka sani ba. Banda mutuwa, an kaddara maka wasu ababe cikin rayuwa, kaya ka samu arziki, ko this year ke da ka yi hasara, ka zama talaka. Ko this year za a kawo maka ciwo, ka kwanta kana ciwo, ke abin da aka kaddara maka na gaibi duka ke baka sani ba. Shi yasa wanga abu ukun da ya faru ma kowane ibn Adam cikin daren Lailatul Qadar, da ya ishe mu mu yi tunani. Domin ni ban san shekaran da Allah ya bani ba. Na sauko duniya da kwantena na guda biyu. Shekara nan 60 years, nan ga 60, nan ga empty. Ana cire, ana sa, ana cire, ana sa. Yanzu ka ci over 60, da ka ci, nawa ya saura ciki?
Nawa ya saura?
Baka sani ba. Kana cikin grupin first batch, second batch, domin mutuwan nan da Allah zai kaddara maka nan, ba lalle ba ne she kana da lafiya, ba lalle ba ne she kana ciwo.
Haka ne.
Mai ciwo yana kwance 30 years, 20 years, Bai mutu ba.
bai mutu ba.
Mai rai, mai lafiya ya faɗi, ya mutu. Mu duka tun ran da muka zo duniya, an halba ma kowa kibiyan mutuwan shi. Yana bidanka da ajalinka yake ya same ka. Mu duka an yi muna hukunci, an sentence mu to death. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Ma'ana an sentence mu duka to death. Ka ji kamar wani ya yi mugu, an sentence to death. Ya yayu shi da aka mutum ya sentence to death nan yana cikin prison bai mutu ba. Ke sentence da aka baka nan ya ke ka mutu ka bar shi.
Allahu akbar.
Ka gani, shi yasa mutum ibn Adam yana bani mamaki, ibu khasatan mu mata. Bayan mun saya Ramadan, mun yi kuka, ai muna wanga kaddara. Da ya kamata mu yi, ya kamata muna tambayan kanmu, ina nike? Na mutu, na rayu, ban sani ba. Na yi kuɗi, na talauci, ban sani ba. Ciwo zan yi, ban sani ba. To kin da wanga ba abu danger cikin rayuwar Ibn Adam. A rayuwanka duka ba wani danger da muke fuskanta kamar mutuwa.
Allahu akbar.
Kowa bai so. Kowa bai so. Allah ma da kanshi ya ce ba mu so. Ya ce mumini bai son mutuwa. Ni kuma na damuwa kamar dan dame shi da mutuwa. Amma ni ko labudda ya mutu ne domin in saka mishi.
Allahu akbar.
Allah ya san ba mu son mutuwa. Shi yasa in dai wanga na gaban mu, wani daɗi, wani daɗi muka ga kamar muna ji, za ka fita ka yi rawa. Wani daɗi ka ga kamar kana ji, za ka manta da abin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da mu cikin duniya. Shi yasa musulma, muna da musulmai gaskiya, muna da muminai. Yasa ina kike son ki sa wani, cikin wani jama'a kike so kanki?
ki sa
Cikin wani jama'a kike son ka sa kanka? Shin Allah ya ce ki kuka? Dai wasu je umura ana kuka, a tashi tahajjudi ana kuka, ana sai ana bidan Allah ana kuka. Da an yi ranar Idi no, shikenan mun manta da Allah da muka yi kuka domin da sunan kalma Allahu Gafuru Rahim, ke dai ka yi komi, addini sauƙi ne, idan ka kare an yafe maka, kaya ka je kana wurin wasa ka mutu.
Haka ne.
Kaya kana zaune kana jin wa'azi ka mutu.
Ka mutu.
Kaya ka je ka yi kwana ka mutu. Bai da shi, bai da time, bai da lokaci, ya iya kashe ka kowane lokaci.
Kamar ina kallon kan social media jiya da daddare, ina kallo an kawo live wani masallaci ne, wani samari ya shigo masallaci da ƙarfin shi, ya zo ya tsaya yana sallah. Gaba ɗaya ajiya shi.
She ya faɗi, she ya mutu. Malami ya ba da sallah azafar, la'asar an yi mishi sallah.
An mai sallah.
Ai ba da sallah azafar, la'asar an yi mishi sallah, ya wuce. Shi yasa in dai wanga kaya na kanmu, wanga kayan da kuma ke kanmu nan kuma na Allah bai ɓoye muna ba. Ya ce ya kawo mu duniya mu bautata mishi kuma mun mutu, domin lahira na shine gidan sakayya. Gidan sakayya na duniyan ga Muna da abubuwa da yawa, muna da perception da yawa cikin duniya. Muna da millions perception cikin rayuwanka.
Haka ne.
In ban yi kaza ba, na yi kaza. In abu kaza bai ma, na yi mini kaza. In nan ga bai yi ba, na yi kaza. Amma ran da ka tayi lahira, abu biyu kadai ne, in ma wuta Ko aljanna.
in ma aljanna.
Ba ka escape. To yanzu wani daɗi muka ji muke mantuwa da Allah? Shi yasa Allah ya kawo mana Ramadan don mu bautata wa Allah, mu caji imaninmu. In ya so, after Ramadan mu continue da aikin imaninmu, mu continue da aikin alkhairinmu. Shi yasa in dai Allah ya kawo Ramadan, mun yi Ramadan, mun kare, mun kare sallolinmu. Ranar sallah me aka ce muna? Wai walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Muka je muka yi sallah, mu ta yi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Mu yi ta ambaton Allah, mu kabbara Allah, mu gode ma Allah, domin Allah ya shiryar da mu, ya ba mu musulunci, ya shiryar da mu, ya muna kyautan azumi. Akwai mutane da yawa sun fi mu, kamar Turai, Turawa, China, Asia, ko ina. Sai da su shigo musulunci, sun fi mu kyau, sun fi mu technology, sun fi mu ilimi, amma shi Allah ya zabe mu, ya ba mu musulunci.
Allahu akbar.
Ya bar musulmai suka haife mu. Abu Jahal Balarabe yana jin yaren Annabi, Allah bai ba shi addinin musulunci ba.
Allahu akbar.
Abu Talib, Annabi ya yi kuka domin ya yi musulunci, bai yi musulunci ba. She mu Allah ya ba mu musulunci.
Kyauta, free.
Kyauta ba da wani wahala ba. Su sun yaki suka samu musulunci. Sahabai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wani sahabi ya taba zuwa wani gari, she wasu tabi'i suka zo suka gan shi kamar wai wanga sahabin Annabi ne, ya fito Madina. Sai ya ba su sha'awa. Sai suka ce, "Bari in zo mu duba idon da ya duba Annabi."
Allahu akbar.
Bari mu ga idon da ya duba Annabi. Suna ba she ce, "Wanga kuke gani, mu muka ga jarabta. Mu mun yi musulunci, babanninmu ba su yi musulunci ba. Baba ya yi musulunci, diya bai yi musulunci ba. Kana zuwa yaki, babanka na so ya kashe ka. In ka bar shi, kare ya kashe ragon layya, she dole ka kashe babanka, kuma ka san babanka ya mutu nan, da shi wuta. Amma yau ku Allah ya yi muku baiwa, kun tashi kun iske iyayenku musulmai, babanku, babanninku musulmai. Me ya kamata ku ce? Ku ce ma Allah kamar kun gode.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Yasa Annabi na da addu'a ce kamar, "Alhamdulillah allazi an'ama alayya wa hadana lil Islam." Ina gode ma Allah da ya mana ni'ima ya shirya da mu zuwa ga musulunci.
Musulunci.
Ni'iman Allah, ba ni'iman Allah da ya kai Allah ya baki musulunci, mamanki musulma, babanki musulmi, kaninki musulmi, yayanki musulmi, yaranki musulmi, mijinki musulmai. Kina jin daɗi kamar waɗanda ke surround duka. Kina da opportunity suka mutu ko baki san halin da suke ciki ba, ki yi musu addu'a, ki ce, "Allah ya ji kan babana, Allah ya ji kan ummana." Akwai wani shi ya shiga musulunci, iyayen shi ba musulmai ba ne, bai da dama ya ce kamar Allah ya ji kan babana don babana arni ne. Baba arni ne.
Ayyo.
Domin Annabi Ibrahim, wa ma kana istighfar man la illa man an wa'adahu iyyah falamma tabayyana annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu. Bai mishi addu'a ba, domin ba musulmi ba ne. Shi ke Allah ya baka baba musulmi ya haife ka, kaka, shi ka ce iyayenmu da kakanninmu Allah ya Jikinsu musulmai.
duka musulmai ne. Allahu akbar.
Wanga babban ni'ima ne. Yasa wanga ni'iman da Allah ya ba mu, ranar Idi muka dawo, shi mu ce ma Allah, mun gode ma Allah da shiryan da ya ba mu.
Ya ba mu.
Mu zo gida muna kabbara Allah, muna gode ma Allah. Ba don komai muke yin wanga ba, domin prepare. Ina nike? Wani safu aka sa ni? Mamata, rayayyu, na kai next year, na mutu da imani. Aslama.
Allahu akbar.
Na mutu da imani. Da Annabi ya ce, mutum ya yi aikin aljanna, yana yi maka kamar aikin aljanna, ma shi mutu. Ya yi karko, mugun karko. Wani na nan, ki gan shi kamar ba mutumin kirki ba ne, ya yi kyakkyawan karko. Haka Annabi ya ce, yasa Annabi ma shi da kanshi, fiyayyen bayi, shi ya ce wa kamar, "Allahumma ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik."
Allahu akbar.
Mun ga duka ya kamata, matsala ne da ya kamata mutum musulma, wani ma musulma mai san ma kamar ya ce, "Ya muqallibal qulub." Bai sai ya ce, "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab." Sai kika dawo daga idin nan, ki gode ma Allah kamar Annabi, Allah ya yi miki ni'ima. Yanzu ki zo ki plan. Plan. Menene zan yi? What else after Ramadan? Me ya kamata in yi bayan
Ramadan?
Na koma jiya, Na koma jiya ban yi ba kenan.
Ban yi ba kenan.
Ban yi ba kenan. Watakila ni sha kira salatu tukuna in tashi. Tashi wana mini wuya. Amma tun da Ramadan wata guda na yi na tashi 4:30, 3:30. Wannan nan bai yin, ya sunan shi, nafilfiloli. Amma Ramadan an yi nafila. Duba Ramadan, duba tafsir kan da ake cika.
Allahu akbar.
Ba ka zuwa makaranta, ba ki zuwa makaranta, ba ki da majalisar ilim. Amma Ramadan na iya na te kowane rana har Ramadan ya kare. Me yasa ban continue?
Ina zuwa saboda lada ina ɗaukan ilimi.
Ina zuwa na ɗaukan ilimi domin ya gyara addini na. Domin ya gyara addini na. Ba ki yin komai a rayuwar duniya sai kin san kanshi. Aiki da kike yi, kin san kanshi. Kuna magana ban understanding ku ba, amma ku kun san aiki, domin kin san kamar da shi za ki ci. Me yasa ne wanda za mu je mu ci lahira forever and ever, ba mu bida kanshi?
Allah.
Mutum bai iya fatiyan kirki ba, mai shi bai iya tahiyan kirki ba, bai san sallan kirki ba, ana dai bi dai ni mu je mu. Me yasa ni after Ramadan ga dai, in dai imani ya yi gaskiya, in dai sakiya ya zo, bari in je makaranta. In dai sakiya ya zo, akwai nafilfilolin da Annabi ya ce in kana yi azafar fudu, before azafar hudu, after asr, after zuhur biyu, rakatayn alfajr biyu, bayan magariba biyu, bayan lisha biyu, banda shafa'i da wutri. An gina maka gida cikin aljanna. La'alla baki taba sani ba. To Ramadan ga, tun da Ramadan ya zo, dan shiga cikin waɗannan nafilfiloli. Dan karu. Wanda Annabi ya ce wanda addinin shi bai karu ba, to ya mutu ya fi mishi alkhairi. Domin an abu bai karu ba, ko yaya an ka yi, ragewa zai yi.
Zai rage.
Ban tashin dare in yi nafila, amma tunda na yi, na bi limami, na yi tarawihi kullum 10 har wata guda. Me yasa ni ban iya tashi cikin dare, ko da 4:30, ko da 4:40, in samu wani 10 minute in gane da Allah, in ce ma Allah, na dai tashi dai in ce maka na gode.
Na gode, Allahu akbar.
Wanda wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bai ce ni'imomi da yawa ba, bai ce ni'iman, akwai ni'iman ido, akwai ni'iman kunni, akwai ni'iman yara, akwai ni'iman musulunci, akwai ni'imomi, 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 la tuhsa wa la tu'ad. Amma shi ce wa in ta'uddu ni'matallahi, just one ni'ima. In da ki doki idan, ba ki gode ma Allah da ni'iman ido, ni'iman kunni, ba ki gode, ni'iman harshe, ba ki gode, ni'iman yasa, ba ki gode. Ke dai ki tashi dai ki ce ma Allah, kamar da Allah ya ce ma Annabi, inna nashi'atal laili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Ka fi samun abin ga, ya sunan shi, connection Da Allah.
da Allah.
Shi yasa aka ce mu yi sallan dare, shi yasa aka ce mu yi sallan tara, mu samu connection. Wannan daɗin connection da muka samu tare da Allah nan, shi tashi asuba ko wani minti 10 ne, ko da Fatiha da Kul huwallah. Fatiha da Kul huwallah, in ruku, in sujada. Na kafa goshi na in ce maka Allah, na gode.
Na gode.
Ban iya wani magana da yawa ba, amma ka yafe mini, ka bani aljanna.
Allahu akbar.
Ka shirya da ni, ka shirya da iyalina. Ko biyu kika yi ma Allah, Allah ya appreciate. Ahabbu a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla, fiye aikin da Allah ke so, dawwamammen aiki, ko da aikin nan kankani ne. Ki ce ma Allah kamar kin gode. Kin karu bayan Ramadan ko baki karu ba? Kin karu bayan Ramadan. Sallan na rana, Annabi ya ce mana kamar idan kika zauna bayan sallan asalatu, kika kare, kika yi ta tasbaha, kika yi ta ambaton Allah, in Qur'ani kika yi, ki karanta Alqur'ani, in ba ke Qur'ani ba, ki yi tasbaha ko ki yi ma Annabi salati har lokacin shuruk, kamar a ce kamar 6, 6:30, kina da lada kamar ki yi haji, ki yi umra. Yace tam, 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 cikakken haji, cikakken umra. Muka tashi muka yi sallah, salatu, muka ce salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Baki da dama ki zauna tsakanin ke da Allah.
Hajiya.
Na'am.
Malama, kin ga wanga lokacin da ya kamata mu zauna mu gana tsakani da Allah bayan Ramadan, mu sake halayyarmu. Da haka za mu je takaitaccen hutu. Idan muka dawo, sai mu ɗora daga inda malama ta ce mana mun zauna mu yi sauran abubuwa. Na'am.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ƙur'ani mai daraja, Ƙur'ani mai mamakaiya, Ƙur'ani mai girma. Mamakaiyanka ba sa fahimtuwa ga kowa. Karanta ka kawai na iya saka shakku ga ƙeƙasasshen zuciya. Masu karanta ka na iya zub da ƙwalla Kamar wanda suka rasa masoya.
إنا إلى ربنا راغبون.
كذلك العذاب.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا.
Masu sauraron karanta ka su ma suna zub da hawaye ba gaggautawa.
وقيل الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هئت لك، وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله.
وما هو بقول شاعر، قليلا ما تؤمنون.
Tun abin da ya kama daga ƙanana.
أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى.
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Mata.
وكأسا دهاقا.
مناع للخير معتد أثيم.
Kai hatta ma wanda ba musulmi ba.
إن الله عنده علم.
Sautinka na sanyaya zukatan har ma wanda ba sa fahimtar Larabci. Wannan yana ɗaya daga cikin girman Alƙur'ani.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. الذين
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kuna kallon mu ne akan tashar nan shahararre, wato Gaskiya TV, akan shirinmu na Mata Mu Falka. Mun je takaitaccen hutu ne. Malama ta kai daidai inda ta ce idan muka yi sallah mu samu lokaci mu zauna mu gana da Allah, saboda bayan Ramadan idan halayyanka ya sake ya zamo na kirki, lalle ka samu dacewa. Idan kuma ya zamo rubabu-rubabu, to da sauranka. Malama, gare ki.
Annabi, ka zauna kai bayan sallan asuba kika samu daman Ubangiji. Mafi yawan mu yanzu mun girma.
Na'am.
Da muke sadda tuwo da kosai, asuba mu dafa koko mu je talla. Amma yanzu mafi yawa Allah ya sa ma yara albarka.
Haka ne.
Yara na neman albarkanki, yara na neman addu'anki. Amma ke umma, in baki da Nasuwa, baba baka da nasuwa ka yi ma yaranka addu'a. An ce idan manka ta rasu ko babanka ya rasu, wai bangonka guda ya faɗi. Ka yi ƙoƙari ka samu yadda za ka yi ka like wannan bango, don kaya ka je ka kwana, wani musiba ma zai same ka. In Allah ya duba uwanka ko babanka, sufan iyayenka ko ubanninka, she ya maka rahama. Shi yasa yanzu ke kika zauna gida, kin ga sofo ba ta tafi, ta fita kan hanya. Sofo ta tafi, ta doki mayafi ta dora kan wuyanta. Wai ta yi azumi, baki sake ba, baki nasu ba, balle ki yi addu'a ma yaranki Allah subhanahu wataala ya karɓi ke da kanki addu'anki. Ki gyara anyanki kafin ki je a ce ran da zaki je ki mutuwa, ki ce mala'ikan mutuwa kamar marhaba da zuwa. Ki samu ki zauna, ki nasa kanki tsakanin ke da Allah. In sadakokinki ne kina yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muna magana, ya ce badiru bil a'mali saliha. Ya ce mu yi gaugawan aikata aikin kirki, mu yi gaugawa, kar ki delay. Ke san Allah ya zo ya sa ki cikin wani seminar ko kuwa mu ce wani an je muna wani training cikin Ramadan, saboda mu continue waɗannan ayyukan nan. Ya ce muna gira, muna gira har wani talauci ya zo, domin abin da Allah ya karɓi, ya yi kina da kuɗi, ya yi akwai wani diyanki da shi ke duban ki, yake baki da kike depend 100% kan shi. Allah ya yi yadda shi karɓi ran shi yau yau.
Haka nan ne.
Ki zama abin tausayi. Sauran da suke zaune na ba ki san kaddaran da aka kaddara ba. Yasa wai ki sauri ki yi aikin kirki gabanin wani talaucin da zai zo shige ki da za a manta da ke. Ko kuwa ki yi saurin yin aikin kirki, kar watakila Allah ya baka wani arzikin da zai batar da ke kan hanyar addini. Ko kuwa wani ciwon da zai zo ya bata maka rayuwanka, wani ciwo na zuwa ya zo ya destroying gida, arzikin gida duka a doki ana jinya da shi, amma baki samu lafiya ba. Ba wani bai isa ya change wannan kaddaran da aka dibiya ki kai ba. An miki jinya, a gwada gwanintaka, kuma a gaji, kuma a barki cikin gida, kuma har a zo a manta da ke.
Allahu akbar.
Yasa yi aiki, kar ki bari, ko kuwa in ba wannan ba, sufa ya yi zo ya rufe ki.
Haka ne.
Ba ki ko ba hankalinki. In baki bi Allah ba, ka zo ka ga kamar ka yi sufa, ka zama walakantacce, yara na walakantar da ke. Amma da in kika bi Allah, wani da aka tambaye shi, me yasa ka kai 90 kake da ƙarfi, kake tsaye cikin samaritakanka? Yace da muka kiyaye gangan jikinmu cikin kurciya, she Allah ya kiyaye gangan jikin nan cikin tsufa. Shi yasa ana ce muna kaman ka rayu, ka kiyaye gangan jikinka cikin kan yarantakanka, in kai girma Allah ya kiyaye ka. Ana ce kamar duk wanda ya rayu da tsoron Allah, to ya rayu da ƙarfi ƙarshen zamani.
Allahu akbar.
Yasa waɗanga abubuwan da Allah ke horo mu kaman mu yi, kuma dukan abin da Allah ya hore mu kaman ki yi na, inda ya ce ya ki doki, ki biya da abin da ya yi miki, ba ke ki biya Allah. Ruwan da kike sha, ba ke ki biya Allah. Kunnin jinki, ba ke ki biya Allah. Diyanki gudan da Allah ya baki, ba ke ki biya mishi. Abin da yake ce ke da ke da kamar shi ne ki abin da yake so, amma abin da ke nuka ladan nan dukan nan ya dawo da shi ya baki. Domin akwai wani ranan nan, ranan nan ranan ke kadai ne. Ranan nan ke kadai sunanki ake kira cikin duniya. Wance ta rasu.
Allahu. Sunan ma ya sake, ta zama gawa. Allah.
Story duka, baki ji ba?
Wance ta rasu.
Wance ta rasu. Baki ji ba? Wance ta rasu.
Allahu akbar.
Ranan nan, ranan ke kadai ne. Ya yawo duniya duka. Wance ta rasu. Me kika gabatar? Wannan shi ya kamata ya ta ba mu tsoro. Yasa gabatarwanki nan, man amila salihan fali nafsihi.
Fali nafsihi.
Amma wa man asa'a fa alaiha. Wa ma rabbuka bizallamin lil abid.
Allahu akbar.
In kika yi aiki naki ne, kika saba kuma naki ne. Yana ce, wa nada'ul mawazina al-qista li yawmil qiyamah wa la yazlimu rabbuka ahadan wa in kana mithqala habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin.
Allahu.
Mun aje ma'auni. Mun aje ma'auni na adalci. Mu dora aikin kowa bisa kai. Ya ce ko da abin da kika yi na alkhairi ko sharri, ko da kwatankwacin miskala zarrati, ataina biha, mun zo da shi. Mu auna. Wa kafa bina hasibin, mun so Allah mun isa masu hisabi.
Na'am.
Yasa wannan ranan da ya zamanto ranan ke kadan nan, ranan da za ki te ki je ki yi hisabi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, kamar idan ranan nan yake kika sallama kika kwanta, Ranar farkon jin dadinki ko ranar farkon bakin cikinki to the end.
Mu sake rayuwa.
Ranar farkon jin dadinki, ranar farkon wahalanki to the end kenan.
Mutuwanka.
Kuma mu duka mun te, kamar da na ce, mu duka an yi muna hukuncin mutunci, mutuwa, an sentence mu to death.
Dole kuma ka te.
Dole.
Ba yanda za ka yi, dole ka te.
Dole ki ci. Na te. Kin te. Na yana maganan mutu. Na ya bar nan kafin je gidan mutu. Me yasa ne ba mu? Me yasa ne ba ka fabon abin da nake ba wa za ka, ina tuna ga ba wai na yin ba wani ba ne. Na yin ba kaina. Ke da kanki. For your sake. Ke da kanki, ba kowa ba. Yanda za ki kwanta she ki sallama, bal humul yawma mustaslimun. Ki sallama kina kwanci. In Allah ya aiko da ciwo, akwai ciwon da zai zo mu duniya, cikin duniya, kowane ciwo an yi magani a dace. Kin saba yin ciwo, ki magani ki dace. In ji Annabi, wanda ya sani ya san, wanda ya jahilta magani ya jahilta. Amma akwai wani ciwo da zai zo miki na barin duniya. Wannan sai dai a gaji, sai dai ki wuce. Gwanintakanki, antin minti ne, zinariyanki ne, babban gidanki ne. Karshe an je a sa ki cikin rami. Akwai ana ce maka in aka doke ki aka sa cikin rami, bayan kin sallama, ki ciwo, an zo an sallama, an fidda rai, mala'iku suka zo, ke kin san wanda za a ba ranki, yan dama na nan, yan hagu na nan. Amma an gwada miki aikin kirki, shi kina jin daɗi. Ana ce samu bushara da wanga rana. Wa ya yi aikin nan? Ke kika yi aiki. Wa ke jin daɗin nan? Ke ke jin daɗi. Aikin ki na tafiya kamar da talabishin ana gwadawa, ana kawo news kansa. Haka nan za ta gwada miki aikin ki, kina jin daɗi kafin ki mutu. Wani kuma ana gwada mishi muyagun aiki, ana gwada miki kafin ki mutu. Kuwanki bai jin wani, karanki wani bai ji. Ke da kanki rayuwanki. In an ba miyagun mutane, in an kai ki, in an sa ki kabari, me ake ce miki? An bisa ki a rufe cikin kasa, sha ce raja'u wa tarakuka. An je an komo.
An bar ki.
Yara sun je sun bar ki. Aka sake kabari nan, in ruwa ke cikin an saki, laka ke cikin an saki, in busasshe ke cikin an saki. Aka saki kuma raja'u wa tarakuka. An saki an komo. Wa fi turabi dafanuka. Cikin kasa aka saka. Walau bakau ma nafa'uka. Da ko sun saura wurin ba su amfani da, ba su yi miki amfani. Shi ya ce walam yabqa laka. Ranar na baka da kowa illa ana, she ni Allah. Wa ana hayyu ladhi la yamut, ni ne Allah da ban mutuwa, rayayye. Shi Allah da za a je a barki da shi na, kin bar shi nan duniya. Isa kabari an ce miki wane ne rabbuka, ce ha ha ha, la adri. Allahnki ne rawa, Allahnki ne boka, Allahnki ne gulma, ibadanki ne karya, ibadanki ne ki sai kayan mutane ba ki biya, ibadanki ne ki aza kanki abin da bai kai ki ba, ibadanki ne cin amanan talakawa, cin amanan rayuwa. In an mutu, in an bar gidan, ke ne babban oga, she ka kapce komai duka ka ajiye. Wata ran raja'u wa tarakuka, wa fi turabi dafanuka. Walau bakau ma nafa'uka, walam yabqa laka illa ana.
Mata kuma su ta ciyar da mazan su guba.
Mata kuma su ta ba mazan su zuba guba domin a so su kaɗai. Wata kuma na zaune tana kuka.
Kin mutu,
domin ke kin mutu baki, ko kin mutu da miji ba gama ku kabari guda, an sa ki ciki a kakkabe kasa. Raja'u wa tarakuka wa fi turabi dafanuka. Walau bakau.
Muna da ban tausayi.
Walam yabqa laka illa anta. Yasa badiru bi a'mali salihah. Ramadan ya zo domin ya yafe muna. Don ba hankali ba ne a ce kamar Ramadan ya zo an ce a yafe miki shekara zuwa sabon shekara. Amma kin je cikin gidan boka domin ki daure miji, ki ba mijinki guba. Kin je gidan boka domin diyanki ta mallake miji. Ina da umma, ina da baba, amma dai abin da yake da shi nan duka ta yi ta jidowa, tana kawo ki.
Sha ce kamar yafe miki shekara zuwa sabon shekara. Amma da kin bari kika yi tuba, to an yafe miki kenan. Walladhina idha fa'alu fahishatan dhakarullah fastaghfaru li dhunubihim wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Suka yi mugu, suna gane kamar suna tuna da Allah, ma ba su continue ba. Yasa su ne Allah ke yafe ma. Amma kika continue bayan Ramadan, kamar ba yafe miki ba. Ina da mma, in an kira sunan man shi, she yi fushi.
She fushi.
In an kira sunan baban shi, she ya damu. In kano su ta call, sha kashe phone. Sha kashe phone.
Wasa bane.
Kina samani kamar kin sira.
Ina.
Ba ki sira. Shi yasa badiru bi amali salihah. Arzikinki da wanda za a jawo a baki, da kin bida halali, da Allah ya bida wani wuri ya ciyar da ki. Amma da yake kin wadata da haramu na, shi yasa ina ke daki duka ba ki samu, shi dai wannan. Domin ki ta ce zaman to miki musibar tashi alkiyama. Shi yasa badiru bi amali salihah, aka Annabi ya ce muna mu yi sauri yin aikin kirki for your own, don ke kadi, ni kadi, ko mun mutu aka sa mu cikin kabari, she ga mutumin aljanna, she ga mutumin wuta. Ni na wanga bai taba wa, na wanga
bai taba wa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ya ga wannan cikin kabari. She ce wai kaman wani gan da ke kwanci, inda ya samu raka'a biyu kadai, wani raka'a biyu ma ba wani serious raka'a biyu, da ya fi mishi da abin da kuke cikin duniyan ga duka.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Da wani je kwanta kan kabari, ya yi kwana, sai Allah ya gwada mishi mamaci cikin kabari. Shi mamaci na ce ilaika anni, tashi ka rabu da ni. Ka zo nan, ya bai san kaman kabari ba ne, shi yi sallan nafila, shi kwanta. Shi ce ilaika anni, masa kusa da ni, masa kusa da ni. Ina kallon ka, ka zo ka yi wani sallan ka, wai ka gyara kana kwanciya. Ku Ibnu Adam, kun da Allah ya ba ku sa kuna cikin duniya, ba ku gane ba. Kuna da anya ku yi aiki, amma ba ku gane ba.
Wayyo.
Mu ma da muka gane, ba mu da chance.
Allahu akbar, mun riga mun koma ga Allah.
Shi yasa kai da kake da rai, ke da kike da rai, kike saulara, la'alla magana ne ya amfana da ni, ya amfana da al'umma Annabi
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda kwana nawa muke da shi, wani dadi muke da shi, wani jin da na je America. Shi na ce kamar na ta America, na ga kamar komi sauki ne, kowa bai wahala wuri. Amma ka ce national anthem da muke da shi nan ga ba easy nan ba, shi no ke can kuma ba easy ba ne.
Ba easy ba.
Ashe ce da ce, ashe duniya duka Easy ba ne.
ba easy ba ne.
To ina ne easy?
Ba easy ba.
Ina ne easy? Lahira shine easy. Lahira shine ka je wurin nan, shine kamar da Allah ke cewa kamar kullu nafsin za'iqatul maut.
Na'am.
Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Wa mal hayatud dunya
illa mata'ul ghurur. Allahu akbar.
Ce mu duka mun dandana mutuwa. Mun mutu. Wannan shi ce ai muna hukuncin mutuwa, mu duka mun mutu. Shi ce mama kai da kai kokari ka ketare kan sirati, baka fada cikin wuta ba, kai rabo. Domin Allah ya ce mun mutu ne domin tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, ya je ya biya mu kowa abinda kowa ya aikata.
Aikata.
Subhanallahi ka wurin za biya ka, walhamdulillahi ka wurin za biya ka, ruwa ka ba wani ya sha wurin za biya ka, Maraya ka tausaya mishi wurin za biya ka, ka tunkude wani fa zalika allazi yad'ul yatim.
Allahu akbar. Yatim.
Wurin za biya ka. Cin amana wurin za biya ka. Sai bashi ba biya, wurin za biya ka. Akwai wanda ya mutu, aka zo da Annabi zai taka ya je ya biya, ya je yi sallah. Shi ya tambaye yana da bashi, shi aka yana da bashi dinari 2, shi ya koma baya.
A biya sannan a yi sallah.
Shi aka ce bai sallah, wanda ke da bashi dinari 2 bai sallah kanshi. Shi yasa bai ce kamar ni na doki bashi. Shi Annabi ya yi sallah.
Allahu akbar.
Bayan kwana 2 shi tambaye shi, Bashin nan ka biya?
ka biya?
Wai a tukunan na cikin tattarawa. Dinari 2. Ban biya ba tukuna. Shi ce to. Ranar na uku, ka biya? Shi ce eh, na biya. Shi ce yanzu jikin shi ya yi mishi sanyi.
Allahu akbar.
Even an wakilta kamar an biya, Jiki bai yi sanyi ba.
biya.
Bashi nawa muke ci?
Hajiya, wani ya zo ya kwashe ma kayan gaba daya, in ka fito hanya ka zo bai biya. Allah ya sa Ramadanin ga ya sake su.
Inda da mun iya mun sake. Shi ki ce wai kamar insha Allah bayan Ramadanin ga. Domin Annabi ya yi muna wani hadisi Da ya yi wani alkawali.
Ba wasa ba.
Wai wanda ya ci bashi, ya yi niyya kamar ya biya, wai Allah ya biya mishi. In ka ci bashi, in ka yi niyya kamar ka biya, addallahu lahu, wai Allah ya biya maka bashi. Amma wanda kuma ya yi bashi, ya yi niyya kamar bai biya, To kayan da ya doki, Allah ya tallafa bashi na, ma'ana Allah ya bata kudin.
biya.
Kuma shi da kanshi bai samun kudin da zai biya wannan bashi, sai ya saura bashi na ya bi kanshi har ya fada gaban Allah da wannan.
Ramadan dai muna bayan Ramadan, malama, abinda malama ta zana ta kawo ko rabin shi ba ta yi magana kai ba, sabida sakiyan watan Ramadan. Insha Allah na san mun sake jawo malama ta zo, ko da yake ba mu gama ba, za mu ba masu kallon mu daidai wannan lokaci dama su ma su shigo su kira. Za ku iya kiran mu waɗanda suke ƙasar Ghana, za ku iya kiran mu kan 0559030393 kamar yadda kuka sani. Waɗanda kuke wajen Ghana kun kira mu kan +233 200 110000 kamar yadda kuka saba, mu da ku mu samu tattaunawa. Waɗanda ke Ghana, 0559030393, waɗanda ke ƙasar Ghana kenan. Waɗanda ke wajen Ghana, +233 0200 1100 00. Ku kira mu insha Allah mu da ku mu samu tattaunawa. Mun samu kira daga Najeriya. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina gajiya?
Da gajiya, ya kuke?
Lafiya lau, yi haƙuri, sunanki da inda kike kira?
Ina daga Jagun, sunana Ummu Salma.
To Ummu Salma, muna jinki. Ummu Salma ta fita kan layi. Wanda ya kira duka, don Allah ya rage mana karan talabijinsa ko kuma ya matsa kusa da akwatin talabijinsa, mu samu mu da ku mu samu daɗin tattaunawa. In ba haka ba, ba za mu samu jin daɗin tattaunawa ba. 050, ku yi min gafara, 0559 030393 da +233 0200 110000. To mun samu kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum. +233 200 110000. Waɗanda ke waje kenan, ka ku ƙara zero nan, +233 200 1100. Sa'an nan waɗanda ke ƙasar Ghana, ku kira mu kan 0559 030 393, mu da ku mu samu tattaunawa. To wanda ke kira, wanda zai kira ma, lambar ma na kan screen, ba shi na yi magana ba, muna sauraron ku insha Allah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sunanka da inda kake kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam, sunanka?
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam, muna jin ka, sunanka? Wanda ya kira, don Allah ya rage mana karan talabijinsa ko kuma ya matsa kusa da talabijinsa. Malama. Na'am. Salamu alaikum. Ina jin ba wani kan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam. Sunanki da inda kike kira?
Suna na Hajiya Rama, ina kira daga Fadama.
To muna jin ki, Hajiya Rama.
Na'am. Farko ina son in ce ma malama sannu da aiki.
Sannu ka dai.
Hajiya Aida, ina son batun ki, Allah ya kara ki.
Amin, amin.
Hajiya Ummu kuma kina kokari da yawa. Allah ya sa albarka.
Amin summa amin, Hajiya Rama. Mun gode kwarai da kira da kika yi. Wanda za su kira, ba shi na ambaci lamban ba, lamban na yawo kan talbijin, za ku iya gani ku kira insha Allah. Malama, ko da yake ba mu samu wani kan layi ba, muna jira insha Allah game da batu na tsarkaka kai, musamman mata. Ni na so a yi ma mata magana sosai saboda an yi bauta cikin wata mai tsarki. Mace ta tashi da asuba ta yi dafe-dafe, ta yi kaza, ta yi kaza. Amma bayan Ramadan kuma, mai shin cikin Ramadan komi mijinta ya ce ta ji ta yi aiki da shi. Amma da zarar, salamu alaikum.
Salamu alaikum. Na'am, yi hankuri, sunanki da inda yake kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba mu jinta, insha Allah mun dawo mu ji in me shi ya kira. Amma da zaran Ramadan ya ƙare, me shi in cikin Ramadan ko mijin bai da kuɗi, ita ta cire kuɗi ta yi amfani da shi. Amma bayan Ramadan ni yana ban mamaki, watannin daban-daban ne, ko da yake an ce Ramadan dai Ramadan, amma watan hasken dare da dufun dare daban ne da hasken safiya daban. Ni yana ban mamaki, malama. Na'am.
Ni dai mata dai ina kara ce kamar mu kara jin tsoron Allah a cikin lamarinmu, saboda mata aikinmu na da yawa, wahalanmu na da yawa.
Na'am. Salamu alaikum, kira daga Najeriya. Salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. To, ina jin yau muna da matsala sosai, muna da matsala, layin na katsewa. Don Allah ku sake kira, ku kira mu kan lamban nan yana yawo kan talabijin, ku kira mu, insha Allah mu da ku mu samu tattauna, musamman mata da ya kamata mu sake mu bayan wata mai tsarki, watan Ramadan kenan, mu gyara mu mata. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya haƙuri, sunanki da inda kike kira.
Sunana Ummu Lahairi.
To, daga ina?
Ina kira daga Zango.
To, mai suna na takwara kenan.
Da aikin alherin da kuke yi.
Sannu ka dai, mai suna.
Kiran da kuke yi ga jama'a, Ubangijin Allah ya biya ku.
Amin.
Wannan suka sani, Allah ya dora su kan sanin.
Amin.
Mu kuma da ba mu sani ba, Ubangijin Allah shirya mu kan hanya madaidaici.
Amin summa amin.
Allah ya biya muku bukatan ku.
Amin, amin.
Da mu da ku duka, kullum in kuka yi sallah ku dinga muna addu'a.
Na'am.
Daga yau zuwa mu ma mun fara yin abin da kuka ce.
Insha Allah. Amin summa amin. Amin summa amin, mun gode.
Bazawara ne, ina neman aure. Domin addu'a.
To, Allah ya zaɓan miki wanda zai so ki fiye da yadda kike zato. Insha Allah. Allah ya zaɓan miki kuma mutumin kirki, bawan Allah. Eh, Allah ya zaɓa, ana ji. Bazawaran maza kuma zawarawa kuma su ma suna ji, insha Allah. Ko menene, in Allah ya yarda, Allah ya yi da yardan Allah. Na malama, kin dai ji, bazawara ne tana neman Allah ya bata. Na'am.
Ya bata mijin da suke tsoron Allah.
Amin.
Allah ya sa ta dace.
Amin, amin summa amin. Za ku iya kira mu, musamman mata, mu samu mu falka fa, lalle mata mu falka, saboda wannan maudu da muka ɗauko, gyara mu bayan wata mai tsarki, gyara mu mata. Mun san muna da matsaloli da dama. Wani wai yanzu za a yi aure, ya kamata ita sa fini cikin aure, cikin lefe, domin in aka zo wata ran miji komi yake maka, rana guda ta ce, me ka tun da kake ko pin ka taba yi mini, me ka taba yi mini? To, kin gani pin na. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, yi haƙuri, sunanki da inda yake kira.
Yau suna na Aisha daga Madina.
To, a Madina, muna jin ki, Aisha.
Yau ku program da kuke yin ga ya min daɗi sosai.
To, mun ji.
Wallahi Allah ba ku lada.
Amin.
Allah kuma ya ba mu hankuri zama da mazan mu.
Amin.
Allah sa tausayin mu zuciyansu.
Amin summa amin.
Mun gode muku ƙwarai.
Mu ma mun gode, mu ji mu yi aiki da shi insha Allah, mu bi mazan mu sau da kafa, inda suka ce mu zauna, mu zauna wurin na, amma ba na mugun wuri ba insha Allah. Za ku iya kiran mu kan wannan layi da kuka gani yana yawo kan talbijin, in Allah ya da, kan wannan maudu da muka ɗauko, sakiya bayan watan Ramadan, mu sake halayenmu bayan watan Ramadan, har da su ma mazan ya kamata su ma su sake halayensu insha Allah. Malama, na'am, a yi magana kamin wani ya shigo ciki.
To, na ce mu dai mata dai muna da wahalar mu na da yawa.
Haka ne.
Wa khasatan macen Afirka. Afirka kuma ce ta ɓangaren Ghana.
Na'am.
Matan da suka ji daɗin aure wurin mazansu.
To, wai last call za mu doki kenan, malama ta ɗauko magana mai daɗi. Salamu alaikum.
Alaikum.
Wa alaiki salam, sunanki da inda yake kira.
Ya hankuri, suna na Wawu Yusuf, almajirin Hajiya Aida.
To, muna jin ki.
Ya hankuri, ina ce ma Hajiya ina gaishe ta.
To, tana ansawa.
Wai na gode, mun gode da irin nasiyan da ta yi mana.
Na'am.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin.
Wai Allah ya maimaita, Allah ya kai mu sabon shekara.
Amin summa amin.
Amma Allah ya sa nasiyan da aka yi ma matan aure, Allah ya sa mu ji, mu mata mu ji mu yi aiki da shi.
Amin summa amin.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, tare da ke.
Allah kiyaye ku.
Amin summa.
Shi dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To malama, mun dawo, mun dawo cikin gida, ai mana nasiha, kin soma mana mata muna cikin matsala. Na'am.
Mata, auren da muke zama cikin, ka tara matan Ghana kamar kashi 70 ko ta ce yaya zan yi, kuma kan yaya za ta yi take zaune. Da zaman ta nan da ta yi saboda Allah, ta bi aure, ta aifu diya, duba wahalan ciki, duba wahalan duba, har yaran su fita. La'alla ita da kanta ba tana da kuɗi ba ne, amma akwai wasu mata da yawa cikin gidajensu su ne wuka, su ne nama.
Na'am.
Akwai wasu maza kuma suna iyakacin gudugudunsu, wannan na an ba ta ci, an ba ta sha, amma ta ji daɗin aure kamar namiji ya gwada mata rayuwa mai daɗi ba ta samu ba, amma dai an ba ta ci. Wata kuma ba daɗin aure, ba abinci, ba abin sha, tana fama da kanta. Wanda suka samu complete kamar yadda Allah ya ce ba su da yawa cikin rayuwa. Sai ka tafi kasuwa, mun je mun zo mun taba workshop garin ga, muka kawo mazan arewa su zo su yi muna workshop. Da suka shiga kasuwan mala suka ce a nan garin ku
Malama, wai lokacin mu ya kai, shi ne malama ta ɗauko.
Wai a nan garin kun ga ba maza ne, mata zalla suka cika cikin kasuwa saboda wahala.
ba maza,
Ya samu ba mu ji tsoron Allah muka samu aljanna ba.
To.
Me muka samu?
Me muka samu? Insha Allah malama ta sake dawowa game da batun sake halayenmu bayan wata mai tsarki. Insha Allah na sake jawo ta sabon mako mu zo nan. Muke gode ma masu duba wannan aiki duka, 'yan kamara, 'yan duka dai, ina godiya. Allah ya saka musu da alkhairi, amin summa amin. Mai wannan gida na Gaskiya TV, Alhaji Hamza, Allah ya kiyaye mana shi, amin summa amin. Ina godiya ƙwarai, ina yi ma al'umman duniya duka barka da sallah. Sardaunan Adarawa, na gaishe ka, ina maka barka da sallah, Allah ya maimaita mana. Malama, mun gode ƙwarai, Allah ya saka miki da alkhairi. Ni ce taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar, nake cewa insha Allah sabon mako za ku sake jin mu da malama, insha Allah za ku sake jin mu da malama, saboda ba mu gama ba. Ni ce taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar, nake cewa mu kasance lafiya, barka da sallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba,